To wani mutunci aka ce mai girma gwamna? Ai mu a tunaninmu ma, mu a jihar Kano babu wanda ya ci mutunci, ya ɓata tsari, ya ɓata tafiya irinsa. Duk wani mutum da zai zo ya faɗa, duk wanda kaga yayi fushi ya faɗi wata magana akan mai girma gwamna, ya faɗa ne bisa wahalar da i masa, ya ba da rayuwarsa da lokacinsa, kuma ibutulcewa tsarin, bai taimaki tsarin ba. Ƙarshe ta ƙarƙashin ƙasa ya rinka wa tsarin zagon ƙasa domin ya lalata tsarin. Kwankwasiya ba ta ɗaukan mataki ba tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ko da yawunsa, amma akwai siɗirorin da Kwankwasiya tana ɗaukan mataki na gaggawa ba tare da sanin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, idan ta kalli muhimmancin abun da kuma yadda abun zai kasance. Domin abin da ya faru shine, mu ina ɗaya daga cikin wanda muka je muka zauna da shugaban darakta DSS na jihar Kano akan mutanenmu da hukumar DSS ta kama su, ta kai su gidan yari, ta ɗaure su, kuma da sahalewa wa'annan mutanen, wanda shi darakta ya mana bayani, kuma mu ma mun gaya masa cewa ana ta cin zarafin mutanenmu, ana cin zarafin jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma mutanen nan su suke cin zarafinsa. Kuma ya yi mana bayani, ya ce mu ma mu rubuto a rubuce, wanda a wannan lokaci ya nuna mana duk irin abubuwan da suka faru da yadda aka rinka kama mutanenmu ma a ɓoye ba a sani ba, ana ta kai su gidan yari ba tare ma da sanin Kwankwasiya ba. Wasu sun je sun yi hoto, ko wani ya je ya yi bidiyo a cikin duk yaranmu masoya na tsarin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wani ya kira gwamna Abida, an ce ya kira shi Abida, bai kamata ba a matsayin shi na shugaba. Wani ya je ya yi hoton gwamna kamar mace, ya yi gazar, ya yi wane ne a fuskarsa. Duka yawanci wasu daga ciki duk an ɗaɗɗaure su, an kai su gidan yari, wanda mu ba mu sani ba ma daga tsarin Kwankwasiya. Amma a wannan lokaci da muka je karɓo namu, darakta ya riga ya ba da umarnin cewa lalle sai sun kai shi gidan yari, kuma a take a wannan lokaci suka kai shi gidan yari, wanda muka tafi kotu muka ci gaba da shari'a da su.
To amma ba za a iya cewa ko ramuwa suke yi ba, saboda irin waɗancan hotuna da ka bayyana cewar ana yi na gwamna, ana jirkita masa siffarsa da kuma wasu abubuwa wanda ya saba ka'ida, musamman ta abin da ya shafi harkar yada labarai na sadarwa ta yanar gizo?
Ai ba magana ba ce ta ramuwa. Da ranka da lafiyarka kana jin abin da suke kiran Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a ce masa risi, a ce masa menene, kalamai na cin mutunci, na cin zarafi, wanda wannan bawan Allah duk wata rawa da za su taka a duniya shine gatansu, shine suturarsu, shine komai. Allah shine komai, amma Kwankwaso shine silar abin da suka zama. Daga ɗan aike mai girma gwamna ya zama gwamnan Kano yanzu. Waye san su wani Salisu? Waye san su wani Sunusu Bature Dawakin Tofa? Waye san su? Yaushe suka zo tsarin Kwankwasiya? Sunana Honorable Saddam Sani Umar Platan, sabon shugaban matasan Kwankwasiya na jihar Kano. Wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ai duk cikin su ba wani mahaluki da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai kai shi ƙara, domin ba su ishe shi kallo ba, ba ma su kai mizanin da har zai iya ma kallon su da wani abu. Mu ne sa'o'in su, ba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Mu muka kai ƙarar su daga Kwankwasiya Movement ta jihar Kano da muke jagorantar ta ƙarƙashin Honorable Dr. Hamisu Musa Gamba Ɗan Zaki.
To amma ana ganin cewar in dai Kwankwasiya ce ta ɗauki mataki, Kwankwasiya ta iya ɗaukar mataki ba tare da yawun Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ne?
Kwankwasiya ba ta ɗaukar mataki ba tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ko da yawunsa, amma akwai siɗirorin da Kwankwasiya tana ɗaukan mataki na gaggawa ba tare da sanin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, idan ta kalli muhimmancin abun da kuma yadda abun zai kasance. Domin abin da ya faru shine, mu ina ɗaya daga cikin wanda muka je muka zauna da shugaban darakta DSS na jihar Kano akan mutanenmu da hukumar DSS ta kama su, ta kai su gidan yari, ta ɗaure su, kuma da sahalewa wa'annan mutanen, wanda shi darakta ya mana bayani, kuma mu ma mun gaya masa cewa ana ta cin zarafin mutanenmu, ana cin zarafin jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma mutanen nan su suke cin zarafinsa. Kuma ya yi mana bayani, ya ce mu ma mu rubuto a rubuce, wanda a wannan lokaci ya nuna mana duk irin abubuwan da suka faru da yadda aka rinka kama mutanenmu ma a ɓoye ba a sani ba, ana ta kai su gidan yari ba tare ma da sanin Kwankwasiya ba. Wasu sun je sun yi hoto, ko wani ya je ya yi bidiyo a cikin duk yaranmu masoya na tsarin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wani ya kira gwamna Abida, an ce ya kira shi Abida, bai kamata ba a matsayin shi na shugaba. Wani ya je ya yi hoton gwamna kamar mace, ya yi gazar, ya yi wane ne a fuskarsa.
Duka yawanci wasu daga ciki duk an ɗaɗɗaure su, an kai su gidan yari, wanda mu ba mu sani ba ma daga tsarin Kwankwasiya. Amma a wannan lokaci da muka je karɓo namu, a lokacin darakta ya riga ya ba da umarnin cewa lalle sai sun kai shi gidan yari, kuma a take a wannan lokaci suka kai shi gidan yari, wanda muka tafi kotu muka ci gaba da shari'a da su. Kuma a wannan gabar darakta ya bamu umarni mu ma mu rubuto korafe korafen mu a dukkanin mutanen da muka lissafa masa, kuma muka rubuta ƙarƙashin Kwankwasiya muka basa, muka kuma tura hukumar nan domin cewa mu ga wa'anda muke zargi, ga kuma abubuwan duk da suka wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duka muna da su, muna da bidiyo, muna da screenshot ɗin duk cin mutunci da cin zarafin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To ba za a iya cewa ko ramuwa suke yi ba, saboda irin waɗancan hotuna da ka bayyana cewar ana yi na gwamna, ana jirkita masa siffarsa da kuma wasu abubuwa wanda ya saba ka'ida, musamman ta abin da ya shafi harkar yada labarai na sadarwa ta yanar gizo?
Ai ba magana ba ce ta ramuwa. Da ranka da lafiyarka kana jin abin da suke kiran Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a ce masa risi, a ce masa menene, kalamai na cin mutunci, na cin zarafi, wanda wannan bawan Allah duk wata rawa da za su taka a duniya shine gatansu, shine suturarsu, shine komai. Allah shine komai, amma Kwankwaso shine silar abin da suka zama. Daga ɗan aike mai girma gwamna ya zama gwamnan Kano yanzu. Waye san su wani Salisu? Waye san su wani Sunusu Batura Dawakin Tofa? Waye san su? Yaushe suka zo tsarin Kwankwasiya?
To amma ba gani wannan kame-kame da kuke da ake yi daga bangarori biyun, da ɓangaren gwamnati da ɓangaren ku, kuna ganin cewar zai haifar muku da ɗa mai ido a siyasar jihar Kano, tunda misali daga an yi muku abu kun tafi kun kai ƙara, su ma daga ɓangaren su sun kai ƙara? Anya za a bar siyasa ta numfasa, a bar mutane su bayyana ra'ayoyinsu abin da ya shafi harkokin siyasa a jihar Kano?
Wannan muhallin shashi nan shine jama'a za a ƙyale kowa ya ci gaba da harkarsa ta siyasa kuma ya faɗi ra'ayinsa yadda constitution ɗin Najeriya ya ba shi dama. Wannan duk ba abin nan bane. Su suka fara kai ƙara, ba irin cin zarafin da ba a yi wa gwamnatin baya ba ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kano. Babu abin da bamu wa Ganduje ba a jihar Kano a tsarinmu na Kwankwasiya lokacin yana tare da mu shi gwamnan kafin ya yi butulci. Babu cin zarafin da ba a wa Abdullahi Umar Ganduje ba da shi da gwamnatinsa, kuma da sahalewarsa da shi aka yi, da shi aka yi komai. Yau saboda ya tsallaka layi, ya ci amanar tsarinmu, sai ice shi ya ba da umarni a ci gaba da kama 'yan Kwankwasiya waɗanda suka ba da rayuwarsu, suka ba da lokacinsu, suka zaɓe shi, suka ɓata dukiyarsu. Yau su ike cewa a ci zarafinsu. Wannan ita ce siyasar da ya ɗauka shi mai girma gwamna da shi da 'yan barandansa.
To amma baka ganin cewa wataƙila shi ma Gwamna Abba Kabir Yusuf bai san ana kama shi su mutanen ku na Kwankwasiya ba, kamar yadda kuka ce wannan mataki da kuka ɗauka ba tare da sanin Kwankwaso aka
Wato abin da nake so ka sani shine da sanin mai girma gwamna, domin mai girma gwamna da wayarsa yake screenshot tura wa DSS su kama 'yan Kwankwasiya ba tare ma da sanin iyayensu ba.
Eh, amma wannan ba zargi kuke yi ba, tunda wasu kila idan ya ga an yi abu an ci masa mutunci, ba zai ɗauki matakin da zai kare kansa a matsayinsa na gwamnan jihar Kano lamba 1 a jihar Kano ba?
To wani mutunci aka ce mai girma gwamna? Ai mu a tunaninmu ma, mu a jihar Kano babu wanda ya ci mutunci, ya ɓata tsari, ya ɓata tafiya irinsa. Duk wani mutum da zai zo ya faɗa, duk wanda kaga yayi fushi ya faɗi wata magana akan mai girma gwamna, ya faɗa ne bisa wahalar da i masa, ya ba da rayuwarsa da lokacinsa, kuma ibutulce wa tsarin, bai taimaki tsarin ba. Ƙarshe ta ƙarƙashin ƙasa ya rinka wa tsarin zagon ƙasa domin ya lalata tsarin. Wannan shine gaskiyar magana.
To amma yanzu wani mataki kenan na gaba kuka ɗauka bayan kun kai wannan ƙara domin su waɗanda kuka lissafa sunansu don a tuhume su ko a ji, wato a ɗauki mataki akan su kan zargin da kuka yi na ɓatanci da suke yi wa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
Mu abin da muke kira da wannan hukuma mai daraja mai mutunci, cewa yadda aka ɗaura 'yan Kwankwasiya aka ce ga laifinsu, su ma mun fito da dukkanin laifukan da suka rinka yi na cin zarafin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka mu ma muna kira ga wannan hukuma da ta yi adalci bisa yadda ta ɗaura mutanenmu, su ma a kai su kotu su girba.